أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقيموا الحدود على ما ملكت أيمانكم. Wannan hadisin dogo ne. Wata baiwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baiwar sai ta yi zina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ali bin Abi Talib ya je ya jefe ta. Da ya je sai tarar tana jini, ma'ana jinin haihuwa bai ɗauke mata ba. Ta haihu, jinin haihuwar bai ɗauke ba. Sai ya dawo ya gaya masa, sai ya ce, to ka bari in ta samu ta wartsake sai a jefe ta. Don haka aqimul hududa, ku tsayar da doka, ku tsayar da haddi, alama malakat aimanukum, akan abin da kuka mallaka na bayi. Ku tsaye da haddi akan abin da kuka mallaka. Rawahu Abu Dawud wa fi Muslim mawqufan. Hadisin a cikin Muslim ya zo, amma mawqufi ne, ba Annabi ne ya faɗa ba. Mana ba ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba. Ba Annabi suka ce ya ce ba. Don haka wannan hadisin ya nuna cewa za a tsaye da haddi, kai shugaban, ba sai an je ga hukuma ba. Tunda an ce a tsayar, kai shugaban kai za ka tsaye da haddin, kai mai baiwar. Kamar yadda ya zo cewa Fatima ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam baiwarta ta yi zina, sai ta sa aka yi mata bulala 50. Don haka kai za ka tsayar. To amma Malik ya ce a dai hukuma ce za ta tsayar, ka kai gurin hukuma a yi mar haddi. Amma ita hukuma ce za ta bincika ta tabbatar da ya yi kuma ta yanke mar hukunci. Wa an Imrana bin Husainin radiyallahu anhu anna imra'atan min Juhaina, wata mace daga Juhaina, Juhaina Gamidiyya kenan. Juhaina yamman arewa, a yamman kudu da Madina kenan. Su suna bakin Maliya, su ne wajejen yamman arewa, ai kudu da Madina, su ne a bakin ruwa suke. Juhainawan ita ce Gamidiyya kenan. Atat, wasu kuma sun ce a Juhainiya ɗin daban, Gamidiyya daban. Amma wannan Juhainiya ita ce Gamidiyya ɗin, waccan daban, wannan ba daban. Matan ai guda biyu ne suka yi ciki aka jefe su. Wannan ita ce ta taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa hiya hubla min zina, tana da ciki, kuma cikin ma ba na aure ba, na zina.
Faƙalat ya nabi Allah, asabtu haddan, ta ce ya annabin Allah, na yi abin da ya kamata a yanke min hukunci. Faƙimhu alayya, a tsayar min da haddi, ai min haddi, na yi aikin da za a tsayar min da haddi, to a tsayar min da shi. Fada nabiyullah waliyuha, sai annabi sallallahu alaihi ya kira walinta. A wata ruwayar ta ce ki kuma ki tafi. Ta ce ya rasulullah, karfa ka mai da ni kamar yadda ka mai da Ma'iz bin Malik, ni fa kaga har da ciki ma. Ta ce ta yi zina. Ya ce tafi gida. Ta ce a'a, ba ka mai da ni kamar yadda ka mai da Ma'iz bin Malik ba, ni fa kaga har da ciki ma. Shi ne sai ya kira walinta, ba za a jefe mace da ciki ba, saboda hi ba ruwansa, shi ba ruwansa. Da haka kenan kaga in an kashe ta kenan an kashe wanda ba ruwansa, tunda har za a kashe. Sai ta haihu, kuma Annabi sallallahu alaihi ya kira walinta, in ya ce koma he kin je kin haihu, to galibi wadda ta yi zina takan fuskanci tsangwama, abinci ma ya hana ta. Don haka sai Annabi sallama ya yi dabara ya kirawo walinta don ya samar mata mutunci kafin a yi mata a jefe ta. Fakala, da walin ya zo sai ya ce masa, ahsin alaiha, ka kyautata wa wannan, ka kyautata mata, ka kula da ita, ba ita kaɗai ba ce, da akwai ɗa a cikinta, ka kula da shi. Shi ko babu ruwansa, tunda ba za a ɗora man laifi ba. Fa'iza wada'at fa'atini biha, idan ta haihu ka zo min da ita, ka je ka kula da ita sai ta haihu. Sai
Wannan malam, ai ko da ƙwaya da wannan ya an zubar da shi.
Ya dama yanzu ai zubarwa suke yi.
Ko
Wasu ko za ta mutu ma ƙwara ta mutu
Ƙwarai kuwa.
da dai ta abin nan, ko ta haihu ko ta danne shi, ko in kuma abu tsautsayi ya sa ya yi ƙarko a jefar da shi. Kaga jinjiri an kintsa ya mar komai amma a juji ɗan mutum.
A dai yawanci kan yau ake.
Kahewa suke yi. Yi sa ai a wani gari can duk yarinyar da aka ce tana da ciki, in dai cikin na zina ne, to akwai masu ba da rahoto za su je su ba da rahoto a sa ta a rajista. A duk lokacin da aka ga ba cikin, to ta nuna inda yake. Naka a kama iyayen nata, tunda ai su suka sata. Kama iyayen nata a hore su, sun yi kisan kai. Ko kuma ta nuna limamin da ya sallaci ɗan, ko kuma ta faɗi yadda aka yi rasu. Fafa'ala, sai je ya aikata, ya je ya kula da ita, ya ba ta cin abinci, ya ba ta abinci, ya ba ta abin sha, ya ba ta tufatarwa, suka zauna har ta haihu. Sai ya dawo da ita. To ya taƙaita bayanin anan. Da ya dawo da ita sai Annabi sallallahu alaihi ya ce koma he ta yaye ɗan. Sai ta koma, sai ta zo da ɗan yana da gurasa ma a hannunsa, alamar dai ita har yanzu dai kaga inda ta gudu fa ta yi tafiyar ta ba za a nemo ta ba. Da haka ta yi tafiyar ta, amma imaninta ya dawo da ita, sai ga ɗan ma har da gurasa a hannunsa, Alama da ta yayi. Sai Annabi sallama ya ce, to wa zai riƙe yaron nan? Sai wani mutumi Madina ya ce, ni zan riƙe shi. Famara biha fashakkat alaiha thiyabuha, sai aka ba da umarni aka ɗaɗɗaure mata tufafinta, mana duk inda yake zai iya tahi iban kaɗe ya bayyana mata al'aurata, aka ba aka ɗaɗɗaure, mana aka kintsa ta tsaf yadda ko burburwa za ta yi ba za ta yi tsirara ba, ko burburwa za ta yi ba za ta yi tsirara ba. Da haka aka kinkintsa mata, aka ɗaɗɗaure mata tufafinta, sannan aka ɗaure ta tam. Wasu ce ba sai an yi rami ba, amma akwai riwaya da ta ce akan yi rami zuwa ƙirji. Aka fa'amara lahu fahufira a wata riwayar, aka tona rami. To amma akasarin malamai sun ce mace za a jefe ta tana zaune, a ɗaɗɗaure ta a zaune da ita. In namiji ne kuma a ɗaɗɗaure shi a tsaye, ku kuma ku koma gefe ku tara hoge. Ai tak,
Aiki ya samu.
Aiki ya samu. Ai ta aika mata hoge, ai ta aika mar hoge, ba yi da yadda zai ya kare har ya mutu. Haka da ana yin hukuncin nan, a yanzu zina za ta yi sauƙi ko? Kaga dai eh?
A daina ma za a yi. Daina ma za a yi da sai yanzu.
Eh, a tara mutane a zuwa tsaye da kai a tsakiya a dinga auna ka da hoge, kai ba heɗan ba. Iya ma ya zo ka zama heɗa ne? Ake jefa mata hoge. A wata ruwayar sai Khalid ya ɗauki hoge mai ya kwa auna ta da ya kwa fantsama mata, ya kwa jini, sai ku jini ya taɓa shi, sai ku ya ce, sai ku ya aibata ta, ce matsiyaciya la'ananniya. Sai annabi ce, kai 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 kai, ka bar haka, ya za ka zage ta bayan ta yi tuban da in aka raba wa mutane ma ya ihe su, kar ka zage ta. Da aka kinki aka gyaggyara mata tufafinta don kar ta yi burburwa tsirararta ta bayyana. Sun ma'amara biha farujimat, sai sa aka jefe ta. Aka jefe ta, ta mutu mus har lahira. Thumma salla alaiha, sai mata sallah kuma. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, ya Rasulallah, atusalli alaiha ya nabiyallah wa qad zanat, ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi mata sallah bayan ta yi zina? Kaga hi Umar shi a gurinsa kenan bai yafe mata ba hi ko? Amma bai san cewa shi kuma Allah ya yafe mata ba. Faƙala laqad tabat taubatan, ai ta yi tuban da law qussimat, da za a rarraba wannan tuban da ta yi baina 70 min ahlil Madina, a tsakanin mutum 70 a cikin Madina, lawasi'atuhum, da wannan tuba ya gamsar da su, da shi kaɗai ya ihe su. Kaga tuban na gaske ta yi kenan ko?
Ita ta kai kanta ko wane ne ya kai ta?
Ita ta kai kanta. Wa hal wajadta afdalu min an jadat nafsaha lillahi ta'ala? Yanzu ka za ka samu abin da ya fi ta zo ta ba da ranta ga Allah Maɗaukakin sarki, ta sadaukar da kanta, ta ba da ranta, ta ce a yi mata abin da Allah ya ce. Ai ba za ka samu kamar wannan ba.
A yanzu ka tara mutane 100 ba ka samu mutum biyar wanda su. Wannan
Ka san farajamin za a yi ma, Amma kuma ka zo ka ce ai maka. Ai baka sani ba. Ai yanzu idan wani yanzu idan ba an ƙara man fetur ɗin nan ba, lita ta ƙaru, wani in wuya ta yi wuya ya zo ya ce ya yi zina ɗan a hutar da shi ko? Dan a hutar da shi da wannan masifar ko?
Gaskiya ne.
Sai ya zo ya ce ya yi zina, ƙwara ma ba zai iya kai kansa ba, amma ƙwara a zo a ƙara sa ya huta. Irin wannan tayin hankali a ce wai litar mai ta koma naira 897. Ni ko na ce to Su cike 90 ɗin ma.
900. Shi ne kawai 900 ba.
Kawai su cike 90 ɗin ya zama 900. Naira 897. Kaga fa a lokacin Goodluck naira 80 ce da biyar.
Haka ne.
Kaga yanzu duk naira ɗaya a lokacin Goodluck ta koma naira 10.
Haka ne.
Ko? Duk naira 10 ta koma naira 100. To abin da ake naira 85 yanzu ya zo ya koma 897.
Matsalar ma, matsalar ma ba a faɗi dalilin da ya sa aka yi wannan ƙarin ba. Ba ce ai abu kaza aka yi
Yi mana. Kuma talaka ne ma sun haƙura. Yanzu kaga a lokacin Goodluck ai da aka fara zanga-zanga sai da ya dawo ya janye. A Kenya ma da suka fara zanga-zanga na ai da aka dawo aka janye.
Malam, yanzu mulkin mallaka suke kawai.
Amma yanzu mulkin mallaka ake mana.
Wallahi.
Ɗari da wani abu aka ƙara kwanan nan, wajen 180 aka ƙara. Amma ga mun saduda, mun saddakar.
Ai haka ma man fa na ƙasa kenan. Wanda yake fita NNPC shine 897, na 'yan kasuwa kai 1,200 ba.
To Allah ya sauka.
Amin ya Allah.
Duka ji fa. Farahin ma ciki da falo ne.
Wannan na NNPC ma fa kenan mai sauƙin wanda 620 ne da lita da kuma 897.
He da suka ce kuma yanzu.
Najeriya.
Sai ka musu addu'a Allah ya mana maganin su.
Amin, amin. Don haka wannan matar ita ce Gamidiyya wadda aka jefe ta, kuma ta sadaukar da ranta, ta ce a yi mata hukuncin Allah a tsarkake ta. Ta san rajamun za a yi mata, aka ce je ki aihu in kin dawo. Ta je ta haihun ta dawo. To yanzu akwai wanda shi zinar yake bai tuban ba ma, bare a ce ba rajamun za a jami'ar ba, amma ya kasa tuba. Mace ce a gidan aurenta take zina, ko mutum ne da matarsa yake zina, ya kamata ya tuba ya koma ga Allah. Al'amarin nan bai kamata ya zama haka ba. Ce Ubangiji yana kallon ka kana saba masa. Ai ba tsaurin idan da ya wuce wannan ko?
Gaskiya ne.
Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan aslama wa rajulan min al-yahud wa imra'a. Akoko rajulan min aslama, Ma'idu bin Malik kenan, da kuma rajulan min al-yahud wa imra'a, da mace da namiji daga cikin Yahudawa. Su matar da aka Annabi sallallahu alaihi ya je mai a Yahudawa ma guda biyu ce. Ɗaya ya zo ya ga cincirin da mutane, sai ga ai ba Yahudi ya ce akan jaki da ba Yahudi akan jaki. Shi ba Yahudan yana kallon kan jakin, ita kuma matar tana kallon bayan jakin. Ana zagayawa da su.
Na'am.
Ana zagayawa da su, ana musu tofin alatsi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi ya kira Yahuda ya ce wannan fa, suka ce ai rajamuki, ai hukuncin mazinata kenan. Yace anya ko wannan shine hukuncin mazinata a gurin ku? Sai suka ce muhi ne. Yace to mu je. Suka keɓe guda guri guda, ya ce su je gurin ibadata, suka je su. Suna higa ya samu malaman Yahudawan, ya ce musu Tsakaninku da Allah, wannan shine hukuncin Attaura? Duk gaba ɗaya suka ce eh. Sai wani matahi ne guda ɗaya ya ƙi magana. Sai ce, kai ya naga ba kai magana ba? Tsakaninka da Allah, ina haɗa ka da Allah. Ya ce, ba don ka haɗa da Allah ba zan faɗa ba, amma wannan ba shine hukuncin Attaura ba. Hukuncin Attaura shine rajam. Kawai zina ce ta yawa a cikin manyan mutane, suna yawaita yin zina. Da manyan mutane suka yawaita yin zina, to su in sun yi ba za a yi musu hukunci ba. Sannan in talaka ya yi kuma ya yi mar hukunci. Sai aka ce to tun da haka ne a dai kuma talaka in za a yi mar hukuncin, ya talaka su bore su zanga-zanga su ce ba su yadda ba. To a haɗa kan abin da za a yi wa talaka a yi wa mai kuɗin. Shi ne aka ce a yi musu wannan walaƙancin, a yi musu bulala, a zagaya da su a kan jaki, a ce sun yi zina. Sai Annabi ya sa aka jefe su, kawo guda ɗaya kenan. Wasu kuma wata unguwar ta Yahuda suka ce, to kai, wayannan mutanen sun yi zina, ba mu je gurin annabin nan. In muka je gurinsa sai mu ce ya yi mana hukunci amma irin na Attaura. Idan ya zo sai mu ce gashi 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 abin da ake yi. Idan annabi ya zartar da hukuncin, to ko a lahira sai mu ce, sai mu kafa hujja, mu ce ai annabin ya fara, muka koya a gurinsa. Kaji wai Allah za ka yi wa dabara. Da haka mu je mu gurin annabi, in ya zartar da hukuncin da muke buƙata, to shi kenan mu muro ta ko a lahira muna da hujja. To da suka zo sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, to a Taura ya ga mutum biyu, kai musu hukunci. Ya ce a'a, a Taura mai hukuncinsu? Suka ce a yi musu bulala, a sa su a kan jaki, a wulaƙanta su, a zagaya su. Haka ne a Taura? Suka ce haka ne. Ce a kawo a Taura ɗin. Da aka kawo ta sai ya ce a karanta masa. Sai ɗaya ya karanta, ya karanta gaba, ya karanta baya, ya danne tsakiya gurin ayar rajama ɗin, ya danne ta. To a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi akwai Bayahuda da ya musulunta, Abdullahi bin Salam. Sai ya ce, kai, ɗauki hannunka. Da ya ɗauki hannunsa sai ga ayar da ta ce a yi rajamu. Sai Annabi ya musu rajamu. Kaga biyu kenan ko? Da haka a fadar Annabi sallallahu alaihi, kaga ana buƙatar wanda ya san karatun Yahudawa kenan ko? Saboda gaba isa wasu su Zaid bin Sabitin, Annabi tura ya koyo karatunsu da rubutunsu. Saboda in ba haka ba, in baka san karatunsu ba, ai sai ai maka abin, sai a samu tawaya sosai. To yanzu kaga za ka ce Annabi sallallahu alaihi da Attaura ya musu hukunci ko da Alƙur'ani?
Alƙur'ani.
Da Attaura ya musu? Inda Attaura ne fa kenan yanzu shari'ar musulunci ba za ta haifi Yahuda ba ko?
Saboda ayan hukuncin asalin ayan ya zo da da na
Da ya dace da na Alƙur'ani ba. Da haka kenan yanzu idan Yahudawa suka zo suka ce a yi musu hukunci, suka yi zina, suka ce a yi musu hukunci, rajamun za a yi musu. To mu ba su ɗin ma ba sa yi, bare mu, mu ɗin ma ba a yi mana. Yanzu wani alƙalin yanzu ya yanke hukunci ya ce rajamun za a yi, kaga yadda za a yi mana. A take a gurbi za a cire shi, a ce bai san haƙƙin bil'adama ba ko? Amma dai mutanen da dai suka samu akan tafarkin shari'ar constitution ɗin nan sun cuce mu. Wallahi sun cuce mu. Da a ce shari'ar mu ta Alƙur'ani ce, da yanzu mun saba. Da yanzu mun saba. Yadda za ka san sallah haka za ka san hukunce-hukuncen addini. Ka san saboda in baka karanta ma ka gani a aikace ko? Amma yanzu dai ka karanta Alƙur'ani amma ba za ka aiki da shi ba kuma kana duniya. Gaskiya Me amfanin shugabancin a ce musulmi ne akan shugabanci, amma wai ba za a yi aiki da Alƙur'ani ba? Ba za a aiki da Alƙur'ani ba. Ko musulmai ne. Kuma tarihin ƙasar nan fa musulmai sun fi rinjaye fa ko?
Gaskiya ne.
Sun fi karɓar ragamar ƙasar nan musulmai. Amma daga gare ga abin da ya faru, ga abin da yake faru. Wa qissatu rajm al-yahudi yaini fi sahihaini min hadisi Ibn Umar. Yace labarin rajam jefe Yahuda nan suna tana cikin Bukhari da Muslim a hadisin Abdullahi da Umar. Wa an Sa'id bin Sa'd ibn Ubada, Sa'id ibn Sa'd bin Ubada radiyallahu anhu qala kana fi abiyatina ruwaijulun da'ifun. Yace a gidajenmu akwai wani mutum yana da rauni, har wasu ma suke cewa datti, wasu wata ruwa dattijo ne kuma ya tsufa, ƙashi ne kawai, fata ce a jikin ƙashi kenan, ba kitse ba ɓargo kenan, ba nama ko, yana da rauni sosai, ba zai ɗauki bulala 100 ba. Fa khabatha bi amatin min ima'ihim, sai izina da ɗaya daga cikin kuyanginsu. Fa zakara zalika Sa'dun li Rasulullah sallama, sai Sa'adu ya sanar da Annabi sallama ga wani an kama shi mazinaci. Fa qala dribuhu haddahu, ku yi masa haddi, ku yi mar bulala 100 cif. Fa qalu ya Rasulullah innahu adhafu min zalika, ai yana da raunin da ba zai iya karɓar bulala 100 ba, kafin a gama ma ya mutu. Fa qala kulu kuzu ithqalan fihi mi'ati shimrakin. Yace to abin da za a yi, ku je ku yago bulaliyar dabino. Ka san a jikin dabino ai akwai rehinsa ko? Akwai kuma wanda za ga dogo ne kuma da yan ganyaye a jikinsa haka. To shine a ciro shi kar a zuge ganyen. Mu kuma nan a ce kama a ce a ciro bulala a yago ganyen bulalar maina, kar a zuge ganyen, kar a zuge ganyen. Sai an samu kuma wadda take an samu guda 100 a jikinta tsirgagiyar. Ai wannan tsirgagiyar ita ce wani abin da jikin bulale, ai ne tsirgagiya ko? Ko bai bane? Ya sunansa? Shi ne tsirgagiyar maina ko? To a ce bulala ce kar a zuge tsirgagiyar, amma a zuge ganyen. Amma tsirgagiyar kar a zuge ta, kar a cire ta, kuma guda 100. Shi ne mi'atu shimrakin, yana da tsirgagiya guda 100. Sai a samu wannan bulaliyar. Amma inda mai lafiya ne ba ita za a yi ba. Domin an zo za a zane wani mutum sai aka yago bulaliya ba a zuge ba, sai annabi ya ce a zuge ta. Ai an karye ta, ta yi gajeriya. Sai annabi ya ce a sama da haka. Sai aka kawo ta kuma ba a zuge ta ba, ya ce a je a zuge. Aka kawo da ta yi laushi, ba mai kauri kuma wadda ba ta lankwasuwa ba, mai laushi wadda za ta, in ka kaɗa ta za ta kaɗu. To haka za a yi mara bulala 100. To shi kuma wannan ba zai ɗauki wannan bulalar ba. Sai aka ce to kar a zuge wannan abun, a bashi tsirgagiyar a jiki. Sun madribuhu bihi darbatan wahida, sannan ku je ku doka masa ɗaya, ku yi masa duka ɗaya, shikenan. Amma a bayanan jama'a.
Kaga kenan ba wai bulala ce a ban nufi ba, don haka bulalar haddi ba a ɗamewa a zabga mutum. So ake kawai a dinga yin haka ana dukawa ba tare da ka kawai ba bulalar ce abin da ake buƙata ba. Ai mutane sun kewaye suna ganin sa, ana bulalai, mutane suna gani, da kowa ya san mazinaci ne yanzu, kowa ya auna ya gan shi ya san mazinaci ne. To kaga tunda an nuna shi, to kaga duk wanda ya gan shi da yarsa, kaga zai ɗau mataki ko? Fafa'alu, suka aikata, suka je suka yagi bulala, suka shauɗa mar sau ɗaya guda 100. Kaga in bata kai 50 ba kenan, in bata kai 100 ba, aka ce wannan 50 ce, wannan 50 ce, kaga ya shauɗa masa biyu kenan. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa Ibn Majah wa isnaduhu hasan, lakin ikhtulifa fi waslihi wa irsalihi. Sai dai an yi saɓani dangane da waslihi wa irsalihi, amma Albani ya inganta shi. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa sahahu al-Albani. To sai mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure Allah ya fi mana. Wannan tsada Allah ya raba mu da ita, Allah ya ba mu yadda za mu yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.